Wato har Allah abin da yake kallo kenan, kyawun zuciyar mutum da kyawun halayen shi da ɗabi'un shi. To haka ma ɗabi'a ta ɗan adam, abin da aka sani kenan. To shine yake cewa duk kyawun mai kyawu, wato idan dai baya da halaye na ƙwarai, baya da ɗabi'u na ƙwarai, to wannan kyawun nasa na banza ne, wato baya da amfani, wato kenan a wajen mutane kenan. Haka kuma ko a wajen Allah mahaliccinmu, wato baya da wani amfani. Ka sani cewa wato kyau na gaske shine kyawun zuciya da kyawun hali, wato da kyawun ɗabi'u kenan. Kyawun hali da kyawun ɗabi'u. Sai yake cewa ka zamo mai sakin fuska wato tsakaninka da mutane. Kenan ka zamo mai sakin fuska a tsakaninka da mutane. Idan kana tare da jama'a ka saki fuskarka, wato shine ake so. Kenan ga mutane, ko ka san wato ko ka san su ko baka san su ba. Ko da kan hanya ne, wato ko da kan hanya ne, akan hanya ne musulmi ya ga wani musulmi ɗan uwansa, ya sakar masa fuskarsa, wato kuma ya kyautata masa, wato ta hanyar mu'amala kenan, ta hanyar zamantakewa da mu'amala. Ko ka san mutum ko baka san shi ba, ka zama kana sakin fuska tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, kana kyautata mu'amala ka tare da su, kana tsarkake zuciya, kana musu kyakkyawan zato. To wannan shi ake so, mu'amala ta mutane tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, tsakanin mutane da duk 'yan uwansu mutane, ko da ba 'yan uwanka na gida na jini ba, 'yan uwanka na addini da kuma 'yan uwanka na halitta, ko da wanda ba musulmi ba ne, ka zan kana kyautata mu'amala ka tsakaninka da shi, kana kyautata zamantakewa ka tare da shi. To wannan zai sa sai zaman ku yayi kyau, kuma ya ɗauka cewa lalle wato wannan shine abin da ake so, zaman ku ya zamo akwai mu'amala ta ƙwarai da kuma zamantakewa ta ƙwarai. Kenan shine ma'auni, ba wai wani abu na daban ba. To ka zama mai sakin fuska, wannan sakin fuska shi ma wato ka sadaka ce tsakaninka da 'yan uwanka musulmi. In ka zama kana sakin fuska, kana mu'amala ta ƙwarai tsakaninka da su, kana kyautata musu ta halayya, to wannan kamar kaya sadaka ne. Kenan sakin fuska shi ma lada ce gare shi. Ya ce ka zama mai sakin fuska tsakaninka da 'yan uwanka musulmi, ko ka san su ko baka san su ba. To wannan shi ne. Wato sai yake cewa ku sani duk mutane da suke da kyawun zuciya da kyawun halaye da kyawun ɗabi'u, wato Allah yana son su, haka kuma mutane suna son su. Kuma duk wasu bayan Allah na gari, wato a cikin mutane da aljanu da mala'iku, suna son su wa'annan mutane kenan. Ko kun san har dabbobi suna son masu kyawun zuciya? Wato ko kun san har dabbobi ma suna son masu kyawun zuciya kuwa? Lalle ne Allah mahaliccinmu ya halatta halittu dukkansu suna son masu kyautata musu. Ka kasance wato ka kusan duk wanda wato baya da kyawun zuciya ba zai iya kyautata maka ba har abada. Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi ya kasance yana cewa idan za ku yanka dabbar ku, ku wasa wuƙar ku, wato ta yi kaifi, saboda ku sauƙaƙa ma dabbar taku a wajen yankanta. Ya ku ‘yan uwana, ya kamata ku sani cewa lalle ne muna da buƙatar gyaran zukatanmu, sannan mu riƙa ba ‘yan uwanmu haƙoƙinsu na zamantakewa a tsakaninmu da su, kuma mu zamo masu wato karɓar uzurinsu idan har sun yi mana wani ɗan kuskure a rayuwarmu. Mu yi ƙoƙari mu kyautata musu, kada mu ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu a rayuwarsu. Wannan shine abin da ake kira da kyau, wato kyawun hali, wato da kyawun ɗabi'a na haƙiƙa. Kuma wato kyau na gaske shine wannan kenan, kuma shine kyawu na gaske kenan, kamar yadda muka ji. Sannan kuma sai yake cewa kenan wato ka zamo mai kyawun hali da kyawun ɗabi'a, mai mu'amala tsakaninka da mutane ta hanyar kyautata musu, sannan ka tsarkake zuciyarka, ka ɗora kyautata zato ga dukkanin 'yan uwa musulmi. Kada ka ƙetan mutum ko ka yi ji haushin shi ko ka ɗora mugunyan mu'amala tsakaninka da shi. A musulmi ɗan uwan musulmi ne, wato ba zai zalunce shi ba, ba zai cuce shi ba, ba zai wulaƙanta shi ba, sannan kuma ba zai mai ƙeta ko hasada ko wasu abubuwa na mu'amala mara kyau ba kenan. Duk abin da ake wato yake gudana tsakaninsu, to suna kyautata ma junansu, suna mu'amala.